Tabbas kowanne rai yana da buri, kamar yadda Iftisam bata cire rai da burin karatunta ba, duk da abubuwan da ke faruwa da ita da kuma rayuwarta. Kasantuwar yanzu ta faɗa hannun Najib, gashi kuma yana ƙoƙarin hana mata karatu, bari mu ji wace waina za a ci gaba da toyawa kuma. Mun tsaya ne a episode 45 inda Najib ya ce ma Iftisam ba za ta koma ba. Muna so ku sani na cikin littafin nan Najib, wallafar Maryam Alhassan Abban daga Outer Square YouTube channel. Ku danna subscribe domin sauraro cikin nishaɗi. Najib fuskanta ya ƙura ma ido wanda yake jin wani iri a jikinsa, ya rasa me yasa in yana kallon fuskanta yake shiga cikin wani yanayi. Lokaci ɗaya ya fara ƙasa da kanshi tare da ƙara ɗago ta, ya sa bakin shi cikin nata. Ya fara kissing ɗinta. Iftisam ƙoƙarin ture shi take amma ta kasa, sai da ya kissing ɗinta na 3 minutes kafin ya sake ta tare da ɗago ta ya ƙara matse ta a jikinsa yana faɗin, "Ki daina ɓata ma kanki lokaci, me and you will live together forever. Babu saki, daraja ɗaya kika ci, ni ba namiji bane mai son tara mata da yawa, da sai na ƙara aure, but maybe nan gaba in na ga wacce nake so in ƙara aure." Iftisam ture shi ta amma ko zo bai yi ba. Ya ce, "Kina ba ma kanki wahala." Iftisam hawaye ke zuba a idonta ta ce, "Najib, ba zan taɓa zama da kai ba har abada domin ba na son ka." Sakinta ya tare da shaƙo mata wuya ya ce, "Same with me, ke da kanki kin san ba na son ki, na fi ƙarfinki har abada. Ni ba type ɗinki ba ne, but what should I do? An cuce ni an bani ke, tunda na yarda zan yi haƙuri da ke, ke ma you must, dole ki zauna da ni." Iftisam da Najib ya shaƙe ta hawaye ke zuban mata a ido. Shar shar ta ce, "Najib, za ka iya yi min komai amma ina son ka sani ba na buƙatar zama da kai, ka tausaya min ka sake ni don Allah, ni na san ba ma son juna ko." Sakinta ya tare da marinta ƙasa ta faɗi tana kuka. Shi ko Najib gaba ɗaya idon shi ne ya kaɗa ya yi ja, alamun ran shi ya ɓaci. Ya ce, "I don't care either you love me or not, it's none of my business. In fact, to hell with your love. The only thing I want you to know is that dole ki zauna da ni either you like it or not." Dan shiru ya yi kamin ya ci gaba da faɗin, "And this should be the last time and the first time in your life da za ki ƙara confronting ɗina ki ce ba kya so na. If that thing happen again," shiru ya yi tare da limshe ido, lokaci ɗaya kuma ya buɗe ya ce, "Only God knows what will happen." Ita dai Iftisam bata komai ba sai kuka. Lokaci ɗaya ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Keep quiet, nonsense." Bata shiru ba ta ci gaba da kukan. Lokaci ɗaya ya ji zuciyar shi na karaya domin kwata-kwata ji yayi baya son jin kukanta. Gashi ta ƙi yin shiru, don haka fita yayi daga ɗakin. Iftisam ganin ya fita ya sa ta ƙara fashewa da wani sabon kukan. Ga kanta na mata ciwo wanda ta san yunwa ne, ga cikinta da ke son ya fara mata ciwo. Tashi ta da ƙyar ta je ta haɗa tea ta sha, ta fara gudu ta tashi ta yi toilet ta fara kwarara amai kamar hanjin cikinta zai fita. Zama ta a kan mat tana sauke ajiyan zuciya, ga idonta da ya firfito saboda wahala. Gaba ɗaya bakinta ta ji yana mata ɗaci, abinci ta ji tana son ci kuma dambu ta ji tana kwaɗayi da zoɓo. Lokaci ɗaya ta sa kuka. Tunawa da ta yi Najib ya fita gashi ya kulle ta. Kuka take sosai, ganin kanta yana ƙara mata ciwo ya sa ta tashi ta ɗaure fuskanta tare da fitowa ta kwanta a kan gadon ɗakin. Lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe ta, tana ta rawan sanyi duk da ta lulluɓa da blanket. Shi kam Najib ko da ya fita zama ya yi a reception tare da ɗaura hannunsa a kansa, gaba ɗaya ya rasa me ke damun shi tunda Iftisam ta shigo rayuwar shi tana ƙoƙarin ta canza mishi lissafi da tunani. Gaba ɗaya ta sa yana abin da baya yi, tana ƙoƙarin kawo mishi damuwa cikin rayuwar shi. Shi bai san me ya tunani ba ko damuwa, amma gashi yanzu Iftisam ta sa ya fara wanda kwata-kwata baya yi. Kanshi ya ji yana mishi ciwo, ciwon kai ɗin sosai, dole tashi ya koma ciki domin yana buƙatar ya kwanta. Har ya kusa zuwa ƙofar ɗakin ya tuna da ya barta tana kuka sanda zai fita. Tsaki ya juya tare da kiran direba akan ya zo su fita don baya son jin kukan nata ko kaɗan. Iftisam kan bacci ta samu ya ɗauke ta. Najib bai dawo ba sai wajen 3, shi ma tunawa da ya rufe ta yasa ya dawo cikin sauri bayan ya yi mata siyayyan abin da za ta iya ci. Ko da ya dawo ya ganta a kwance alaman tana bacci.
Sai ya ji ta bashi tausayi a karo na farko tare da faɗin ya san baccin wahala ne. Nufan gadon ya yi bayan ya ajiye mata ledojin, zama ya a kusa da ita tare da kallon fuskanta. Ya ƙura mata ido sai ya ga kamar tana kyarma. Taɓa jikinta ya yi da sauri ya ji zafi sosai ya ce, "Fever." A hankali ya kira sunanta da Iftisam, ta ce, "Mm." Sai a sannan ya gane ba bacci take ba, ya ce, "Baki da lafiya ne?" Bata ba shi amsa ba, ganin haka ya sa ya ɗago ta tare da kamo ta yana son sauke ta akan gadon. Ya ce, "Mu je hospital a duba ki." Iftisam ta ce, "Please ka bar ni, I need only paracetamol and food." Jin haka shi ya sa ya tabbata tana jin yunwa sosai. Ya ce, "Okay, ga wainan nan na samo miki. Zauna ki ci, bari in je in ɗauko miki paracetamol a cikin mota." Zaunar da ita ya yi tare da kawo mata ledar da aka saka take away ɗin waina ɗin a ciki, ya buɗe mata ledan. Sannan ƙamshin wainar da ta ji ya sa ta ƙosa ta fara ci, ga kuma ƙamshin turaren shi da take so. Ta kama lumshe ido duk saboda tana mutuwar son ƙamshin turaren shi. Iftisam tun kafin ya ce ta ci ta fara ci kamar mayya, ci take sosai. Najib da ya ƙura mata ido sai ya ji ta bashi tausayi sosai. Lokaci ɗaya ya nufi firij ya ɗauko mata ruwa tare da fita don ya ɗauko mata paracetamol ɗin ta sha. Ko da ya dawo gani ya yi har ta cinye, kuma wainar na da yawa. Abin mamaki ya bashi, nufanta ya tare da buɗe mata maganin gudu guda biyu ya bata ta sha. Za ta kwanta ya hana ta tare da faɗin, "No, tsaya ki yi kamar 10 minutes sai ki kwanta, ba a shan magani a kwanta." Iftisam zama ta yi lokaci ɗaya kuma ta tashi, da ido ya bi ta, ganin ta shiga toilet ya sa ya kau da idon shi daga kanta. Kwashe kayan da ta ci abincin ta yayi tare da sakawa a wata leda ya fitar da shi waje. Ko da Najib ya dawo ɗakin ya ga tana sallah, da alamar sallah azahar take. Tana cikin aka kira sallar la'asar, shi ma jiya yana son ya je masallaci ya yi sallah a jam'i. Toilet ɗin ya faɗa ya yi alwala tare da fita bayan ya rufe ƙofar. Iftisam bayan ta idar kwanciya ta yi a wajen, yanzu ta ji ɗan dama-dama, zazzaɓin ya fara sauka. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ci wainar da ya kawo mata, ta ji daɗin wainar sosai. Najib ne ya shigo ɗakin, ganinta a ƙasa ya sa shi faɗin, "Lafiya?" Ɗago da kai ta yi ta kalle shi wanda suka haɗa ido su duka. Ita ce ta fara kawar da idonta gefe tare da sauke wani irin ajiyar zuciya. Najib ido ya lumshe tare da faɗin, "Ya za ki kwanta a ƙasa? Ke da kanki kike janyo ma kanki ciwo, kina fever and you sleep on the floor." Iftisam bata kula shi ba sannan bata tashi ba. Ganin haka yasa ya ɗauke ta cak ya yi gado da ita. Shi ma kwanciya ya a bayanta tare da janyo ta ya rungume ta da hannun shi. Ido ya limshe yana wani irin sauke ajiyan zuciya, gaba ɗaya ya rasa me ke damun shi. Ita kam Iftisam ba ta yi ƙoƙarin matsawa ba domin tana shaƙar ƙamshin turaren shi wanda take cewa ya ɓoye ne, tunda duk ta fesa turaren nashi amma bata ji ƙamshin ba, sai dai a jikinsa take ji, kuma daga ya shigo ɗakin take ji ko in ya matso kusa da ita. Gashi wani irin abun takaici, duk yadda ta so ta mishi abu sai ta kasa. In dai ta ji ƙamshin turaren nashi, ita da kanta tana mamakin irin sauyinta. Amma ta bi ba ma kanta cikin macijin ciki ne ke damunta, shine yake sa ta take irin wannan mugun cin wanda ya wuce misali. Lokaci ɗaya ta kira sunan Najib, ya ce, "Please allow me to sleep." Ta ce, "Magana zan yi and you must listen to me." Najib tashi ya zauna tare da faɗin, "Me yasa ba za ki bar ni in huta ba? And kin sha magani ke ma, please sleep quickly and allow me to sleep too." Iftisam ta ce, "Ni fa ina da lecture for, gashi time har ya wuce." Najib ya ce, "Tun da ke ma kin san time ya wuce, so just keep quiet." Iftisam ta ce, "To yanzu me kake nufi da ni? Ko anan zan yi ta zama?" Najib murmushi ya tare da faɗin, "Exactly, that is what I'm thinking." Iftisam ta ce, "Ni dai dan Allah ka bar ni in tafi." Najib ya ce, "Ashe kin iya roƙon mutum." Iftisam ta ce, "I can apologize in dai za ka bar ni." Najib ya ce mata, "Tun da ke ma kin san time ya wuce, so just keep quiet." Iftisam ta ce, "To yanzu me kake nufi da ni? Ko anan zan yi ta zama?" Najib murmushi ya tare da faɗin, "Exactly, that is what I'm thinking."
Iftisam ta ce, "Ni dai dan Allah ka bar ni in tafi." Najib ya ce, "Ashe kin iya roƙon mutum." Iftisam ta ce, "I can apologize in dai za ka bar ni. In ma kana son I should go on my knee and apologize, I can do it. In dai za ka bar ni in tafi, I will do whatever you ask." Kallon ta ya tare da faɗin, "Saboda ki je ki dinga hudda da maza, right?" Da sauri ta kalle shi tare da nanata kalmar hudda da maza as how? Najib tashi yayi tare da faɗin, "I tell you I will never allow you to go that school har sai na ga kin yi ciki." Ido ta zaro waje tare da faɗin, "Ciki?" Gabanta ta ji ya faɗi gaba ɗaya, hankalinta ya tashi. Ita sai yanzu ma ta tuna da sex ɗin da ya yi da ita za ta iya samun ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko dai cikin ma gare ni? Ina yawan kwaɗayi tare da cin abinci anyhow, gashi 2 months kenan ban ga period ɗina ba. Dira ta yi akan gadon tare da faɗin, "Dan Allah Najib, ina son in je hospital a yi min test." Kallonta yake cikin mamaki, lokaci ɗaya ce, "Test? Wani irin test kuma?" Kallonta ya cikin mamaki, lokaci ɗaya ce, "Test? Wani irin test?" Ta ce, "Please Najib, bani da lokaci bayani, I need to see a doctor, please Najib. Ina son ganin doctor don Allah." Sai kuma ta sa mishi kuka tare da nufan shi ta riƙe mishi hannu tana faɗin, "Najib, ka taimaka ka kai ni hospital, na shiga uku, Allah ba amin ba. Wayyo Allah na." Najib ya ce, "Iftisam, me ke damun ki?" Cikin damuwa yake mata magana. Ta ce, "Najib, ina cikin wani hali, ba zan iya yi maka bayani ba. Idan abin da yake tunani ya tabbata, wallahi ba zan yarda ba domin Kabir." Wani irin ture ta yi daga jikinta tare da jikin shi tare da shaƙo mata wuya ya ce, "How dare you?" Shiru yayi yana wani lokaci kafin ya ce, "How many times did I warn you not to call his name in front of me? Tell me, how many times did I warn you?" Lokaci ɗaya kuma ya yi shiru tare da faɗin, "Wait, you say you want to go and see doctor for a test and kin ce ba za ki yarda ba in dai abin da kike tunani ya faru. What do you mean? And you are calling that stupid guy name?" Iftisam shiru ta tana kuka. Najib jijjiga ta tare da faɗin, "Me kika aikata ke da shi?" Jin ta yi shiru ya sa ya sakar mata wani mari cikin tsana tare da faɗin, "Tell me." Shiru ya lokaci ɗaya yana kallon hannun shi, kallanta, hannun shi ya sa a kai tare da faɗin, "No wonder, but koma miye, we should go and see doctor right now for a test." Janyo ta yana ƙoƙarin buɗe ƙofa ya tsaya, lokaci ɗaya ya waigo ya kalle ta. Ganin kayan jikinta ya sa ya sakar mata hannu tare da komawa ciki. Ya ɗauko mata ɗaya daga cikin jallabiyoyinta ya jefa mata a fuska alaman ta sa. Iftisam jiki a sanyaye ta ɗauki jallabiya ta ja ta shiga toilet ta sa tare da wanke fuskanta wanda ya kumbura, musamman ta wajen da ya mare ta. Ko da ta fito ganin shi ta yana kaiwa da komowa a ɗakin. Ganin ta fito ya sa ya ja hannunta suka yi waje. Kai tsaye mota suka shiga inda direba ya ja su ya ce na direba, "Kai mu asibiti da ke kusa and please drive fast." Iftisam hawaye kawai take, ita ba komai yake damunta ba sai dai kar a ce tana ɗauke da ciki, cikin kuma na Najib. Wani irin kuka mai sauti ta saki wanda bata san tana yi ba. Najib wani irin kallon tsana ya mata tare da juyar da kanshi gefe yana fatan kar Allah ya sa abin da yake zargi ya tabbata. Kallon driver ya cikin zafin rai tare da faɗin, "I said you should drive fast. Kana tafiya a hankali." Direba ƙara ma motar gudu ya yana fitan hankali, gashi yana gudu amma shi ogan nashi baya ganin saurin shi, wanda shi driver ɗin a tunanin shi Iftisam ce ba ta jin daɗi. Shi yasa yake son su je asibitin da sauri, musamman da ya ji ta tana kuka. Ko da suka ƙarasa wani asibiti, private hospital ne, wanda kai tsaye Najib na fita ya fito tare da jan hannunta suka yi ciki. Kai tsaye reception suka nufa inda suka buɗe kati a reception, kai tsaye aka sada su da doctor. Ko da suka shiga Najib ya ce ma doctor ni ɗin yana son a yi mata test. Iftisam ta yi sauri ta katse shi tare da faɗin, "Doctor, please ka min da sauri, ina buƙatar sanin me yake damuna." Cikin kuka take magana. Doctor ya ce, "Me ke damunki?" Najib ya ce, "Doctor, pregnancy test zaka mata right now. In fact ma kawai ka mata scanning." Doctor ya ce, "Okay," tare da faɗin Iftisam ta tashi bayan ta kira nurse ya ce ta raka ta wajen scan bayan ya yi rubutu a wata fefa ya bata. Najib na zaune Iftisam suka fita, jim kaɗan sai ga su sun dawo.
Tashi Najib ya yana faɗin, "Me result ɗin ya nuna?" Nurse ta ce, "Sai kun jira, ba da daɗewa ba za a baku." Doctor ya cabe da faɗin, "Wannan ne first." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Da doctor ya cabe da faɗin, "Wannan ne first samun cikin madam, right?" Najib shiru ya, ita ma Iftisam shiru kawai ta tare da fargaban kar Allah ya sa ciki gare ta, domin idan shine lallai ta cutu. Shikenan Najib ya yi nasara a kanta, shikenan karatuna, burina ya tafi kenan a banza. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo, inda nurse ɗin cikin fara'a ta miƙa ma doctor result ɗin. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode ɗin. Ku kasance tare da mu, sannan kuma ku danna subscribe. Muna buƙatan comment da like ɗinku domin 'yan uwa ku nuna mana kan cewa kuna tare da mu cikin wannan daddaɗan littafin wanda za mu ci gaba da kawo muku in Allah mai kowa mai komai ya yi. Naku a kullum, Autar Soyayya YouTube channel. Muna muku kuma murnar ranar mata na duniya, wato Happy International Women Day.